ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 28 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1446. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kaddara mana rayuwa, ya ba mu tsawon rai zuwa wannan lokaci, ya kuma ba mu damar haɗuwa a wannan masallaci da yake cikin wannan jami'a, jami'a mallakar jihar Gombe, wadda ita ce Gombe State University. Muna haɗuwa a kowane yammaci da yardar Allah cikin waɗannan kwanaki na wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wadda muna karatu a cikin littafin Allah Alƙur'ani mai girma tun daga farkon wata ɗin, Allah da ikonsa har zuwa yau. Allah ya ba mu dama kuma ya sauƙaƙe mana haka. Muna haɗuwa a wannan guri muna karatu har Allah ya kawo mu wannan rana ta 28, wato rana ta Juma'a ta yau. Muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala bisa wannan ni'ima. Muna karatu a cikin Suratul Anbiya'i. Mun karanta a darasin da ya gabata, mun je ƙarshen Suratul Anbiya'i, wadda a cikin tsari na karatu yawanci da muke yi, idan an ƙare sura mukan duba ta kaman a ɗan a dunkula bayanai na manya-manyan darussa ko wasu daga cikin darussa da aka koya a cikin ita wannan sura. To haka ma Suratul Anbiya'i, darasin da ya gabata, Allah da ikonsa mun je ƙarshen sura, kuma yau ne in Allah ya yarda za a rufe wannan karatu na wannan shekara ta 1446 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam. To in Allah ya yarda, bayan mun a duba ita wannan darasi, kafin mu shiga akwai tambayoyi kamar yadda aka saba wanda ake fara duba su. Wannan tambayan da ya turo ya ce, mutum ne yake sa kaya irin wanda ba na musulmai ba, hakan mutum yana nuna yana son su kenan, ko kuma ranar gobe kiyama za a tashe shi da su kenan? Sa kaya waɗanda suke ba na musulmai ba, wato a nan ya kamata a lura da abun sosai. Akwai ƙananan kaya wanda an yi tarayya, waɗanda ba musulmai ba suna sawa, musulmai ma suna sawa. Sai dai yawanci a bisa ɗabi'u namu, idan mutane za su je guri mai mahimmanci ko kuma suka kai wani mataki ko don matsayin da Allah ya ba su a cikin al'umma, ko kuma a'a shekaru, idan suka kai wasu shekaru, in aka gansu da ƙananan kaya sai a ga ba su cika yadda ake buƙatan a gansu ba. Haka kuma idan mutum yana da wani matsayi a cikin al'umma.
In aka gan shi da ƙananan kaya sai a ga bai cika yadda ake tsammanin a gan shi ba. Amma ba wai ƙananan kaya kaya ne wanda yake ba na musulmai ba zalla. Akwai kamala da muru'a na ɗan adam wanda mu a ɗabi'unmu na nan a sa jamfa da hula ko a sa gare da yar ciki da wando da hula su ne yawanci cikan kamala a gurinmu. To wannan in kaya kuma waɗanda suke asalinsu dama na adon waɗanda ba musulmai ba ne, to su kuma wancan su kuma tsarinsa daban. Idan mutum ya sa su a tsari wanda yake da nufin girmama addininsu, kaya ne wanda ake sawa da nufin girmama addininsu, sai kuma mutum ya sa don yana sha'awan yadda suke sawa kuma yana sha'awan yadda aka girmama addininsu da wannan. To wannan shine wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawa za a tare shi tare da su. Yau kar mutum ya ga mutane suna sa ƙananan kaya ya ce kawai suna sa kayan wanda ba musulmai ba. A'a, ƙananan kaya ma na musulmai ne, sai dai a ina ya dace a sa ƙananan kaya. Mutum zai je masallaci sallah, ya kamata ya sa kaya wato cikakku. Sai dai waɗanda sana'o'insu ya zama dole da ƙananan kaya suke yi, sannan kuma musulmai ne su, za ka ga da ƙananan kayan za su kira sallah, da ƙananan kayan ma za su iya limanci su yi sallah a gurin sana'arsu ko a guraren ayyukansu. To wannan kaga su ma ba ababen zargi ba ne, saboda watakila aikin da suke in suka sa gare abun ba zai taɓa yiwuwa ba, ko in suka sa doguwar riga jamfa ba zai yiwu ba. To in irin wannan ne, kaga nan ma ba za a ce sun sa ƙananan kaya kayan ba musulmai. A'a, kayan waɗanda ba musulmai ba. Akwai academic gown da muke sawa a cikin jami'a. Sai da muka yi bincike a kanta, ya tabbata cewa academic gown wanda irin su VC su DVC suke sawa, manyan mutanen jami'a kenan. Yawa, mu kuma in sun gayyace mu wani sa'i mukan dan yafa namu wa. To irin wannan lallai ya tabbata ba kaya ne wanda aka yi shi don wani addini ba. Yadda aka mata suna academic gown, to haka ta tafi. Mun yi bincike a kanta hatun daga ma asalin farota, yaushe ma aka farota. Yawa, to za ka samu irin wannan. To amma kuma akwai waɗanda suke sa kaya malaman Yahudawa da Nasarawa, sai ya yi kama da wannan, amma yana da bambanci, yana da bambanci da academic gown. To har wasu zaka ji suna cewa wannan kayan kaza din in aka zo ko matriculation ko convocation ko wani abu makamancin haka wanda ake sa academic gown. Haƙiƙanin gaskiya academic gown ba wancan kayan ba ne. In kuka dube su sosai da kayan da ake sawa don a Nasarawa ko Yahudawa suna da bambanci. To idan mutum ya sa kamanni da academic gown ya yi, to hatta shi ɗin in mutum yana academic environment ko yana shugabantan department ko yana shugabantan faculty ko shine shugaba a jami'a ko yana cikin principal officers ko yana cikin wanda suka dace su sa, to kaga idan suka sa aka ce kamanninsa da wancan, to daga an gama wannan aikin da suka zo yi, ba wancan din ba ne, amma shi ma saboda yayi kama da wancan, daga an gama wannan aikin da suka zo yi shikenan sai mutum ya cire shi. Ba zai zama ya je gidansa yana ji ko ya shiga cikin gida ‘ya'ya da mata su ji cewa eh lalle wannan fa abu, a kawai suka ce iya wannan a yanayin a environment ɗin da ake wannan abu, in mutum sa babu wani laifi a cikin haka. Kuma ba za a tuhume shi ko da ɗalibai in suka zo matriculation ko suka zo convocation don sun sa wannan gown ɗin academic gown ne, ko ba an yi shi don wani abu na wani addini ba ne, a an yi shi ne kawai don academic activities da ake yi na wannan yanayin. To wannan malamai sun tabbatar da cewa babu haramci kuma ba kamantuwa da waɗanda suke ba musulmai ba ne. To duk irin wa'innan akwai waɗanda suke maganganu har su kafirta mutane in sun sa academic gown, shi yasa na buɗa bayanin ya zo ga wannan. Yawa, kaman wanda suka sa ƙananan kaya a yi ƙoƙarin fidda su daga tsari na musulunci, duk wannan ba ƙa'ida ba ne. Komai ana duba maƙasidu shari'a kafin a zartar da hukunci a kansa. Ko malamai sun riga sun yi bayani me ma asalin kaza, ta ina ya samu, to wannan shine. Amma in mutum ya ga cewa ga kayan da wasu masu addini suke yi wanda ba addinin musulunci ba, sai ya yi sha'awa ya zama shigansa kenan, ko kuma ya sa kayan, to nan ya fada cikin hatsari.
Yau babu gaira ba dalili, kawai yayi sha'awa saboda kayan addini kaza ne yake yi, ko masu bautar wuta ko wani abu, to wannan laifi ne mai girma. Yau saboda haka a gane wannan, idan mutum yana sa kayan wani addini saboda sha'awansa ga abun, to wannan lalle za a tada shi tare da wa'incan. Shine almar'u ma'a man ahabba. Wato daga tambayansa na ƙarshe ya ce yana so a yi nasiha wai maganan maƙwabtaka. Wasu makwabta suna ganin ɗan uwansu makwabci a cikin wani hali amma ba sa taimaka masa. E wannan ya kamata dukanmu muna ciki, wato mu zamanto masu taimakon juna a ko'ina, taimakekeniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma zala Jibrilu yusini anil jar hatta zanantu annahu sayuwarrithu, aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Yace annabi sallallahu malaika Jibrilu bai gushe ba yana ce mun makwabcinka ya manzon Allah, makwabcinka ya manzon Allah, makwabcinka, sai da na yi tsammanin ma ko zai ce makwabci zai gaji makwabci ne. So da yanda ya rinka matsa hannu, ya rinka matsa hannu yana mun nasiha akan makwabci. To gaskiya makwabcin mutum ya lura da shi, ka rinka lura da makwabcinka yana cikin halin wato kakani kai kuma ka koshi a gida, ka tina wannan, ka ɗebi wani abu na abinci ka ba wa makwabci. Idan ruwa ne, shi ba ruwa a gidansa, kai akwai famfo ko akwai bohol, ka yi ƙoƙarin da za ka yi ka buɗa shi ma ya rinka samu bohol ɗinsa, abu na famfo a fitar masa da kan famfo a gidansa, za ka samu lada mai yawa. Wanda duk yake girmama makwabci to yana da matuƙar girman lada, wanda kuma makwabcinsa yake kuka da shi, to shi kuma ranar tashin alƙiyama fa akwai basiba. Saboda haka mu kula da makwabta. Ko makwabtakan nan ya haɗa har a ofis. Wani sai zaka ga wani makwabcinka a ofis shi ba ma musulmi ba ne, aiki ne ya haɗa ku, amma ya ji cewa lallai wanin nan musulmi ne, kuma musulmin gaske. In ka samu wani abun kirki, ka ji labarin an masa aihuwa, a ashe an maka aihuwa, a kai kai kai, ga wannan in kana da hali, ga wannan a ɗan yi buƙata, a ɗan biya buƙata. Kana da hali ka taimaki makwabcinka wanda ba musulmi ba ma da ɗan wani kuɗi saboda an masa aihuwa, ya halatta. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka. To balle kuma makwabcinka musulmi, idan yana cikin wani hali, ba shi da mota, akwai buƙata ko ɗansa za a kai shi asibiti ko wani abu, ka taimaka a ɗauka a motarka a kai asibiti, ka ɗan tsaya ka ba da kara, Allah zai baka ɗumbin lada. Kuma ko da ba musulmi ba ne, ka yi masa ihsani har ya ji cewa zai musulunta saboda irin halinka. Za ka ji wasu makwabtan suna cewa da duk musulmai irin su wane ne, ai da mu musulunci ba laifi, shi ba musulmi ba ne. Zai ce ba duk to kai me yasa za ka yi halin da za a ce kai musulmi da irin wane ne musuluncin ma kaza, wannan bai dace ba. Ka kyautata musulunci da kyawawan ɗabi'u. Allah sa mu dace. A wallahu ta'ala mu wannan sura, suratul anbiya'i, kafin mu shiga suratul anbiya'i sai mu ba Alaramma ya karanta mana inda zai karanta, in ma ƙarshen anbiya, in ma duk inda yake so, saboda an riga an ƙare suratul anbiya'i, kuma sannan yanzu mu ma dama za a yi samarin abunda muka abun nan ne da izinin Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين سبقت لهم منا الحسنى أولئك عنها مبعدون. لا يسمعون حسيسها وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون. لا يحزنهم الفزع الأكبر وتتلقاهم الملائكة هذا يومكم الذي كنتم توعدون. يوم نطوي السماء كطي السجل للكتب كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ولقد كتبنا في الزبور من بعد الذكر أن الأرض يرثها عبادي الصالحون. إن في هذا لبلاغا لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فهل أنتم مسلمون؟ فإن تولوا فقل آذنتكم على سواء وإن أدري أقريب أم بعيد ما توعدون. إنه يعلم الجهر من القول ويعلم ما تكتمون. وإن أدري لعله فتنة لكم ومتاع إلى حين. قال رب احكم بالحق وربنا الرحمن المستعان على ما تصفون.
Okay. Batun gaba? Okay. Oh. Okay. Okay. Ai, ƙwarai kuwa. Okay. Ta, alhamdulillah, kasancewan Alaramma ya karanta ayoyin ƙarshen suratul Anbiya'i, kuma dama ita suran muka je ƙarshenta a darasin da ya gabata. Idan aka duba tun farkon suran, Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa tashin alƙiyama ta kusato. Yawanci alamomin tashin alƙiyama sun bayyana, saura manyan ne kawai suka saura muke jira. Amma Allah yana cewa mutane duk da tashin alƙiyama ta kusato suna cikin gafala, suna bijirewa dokokin Allah. Wannan faɗakarwa ce da ya dace mu mai da hankali mu koma ga dokokin Allah. A cikin suran mun ga cewa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da cewa bai halicci sammai da ƙasa don wasa ba. Da a ce don wasa ne, ba za a yi irin wannan dogon yanayi a haifi mutum yana ƙarami yana kaza, kamar yadda aka yi bayani a wancan darussa.
Don haka Allah ya halicci sama da ƙasa don tabbas akwai abin da zai biyo baya, kuma za a yi hisabi, kowa zai san matsayinsa. Sannan Allah ya tabbatar da sama da ƙasa nasa ne, kuma sannan mala'iku suna tasbihi, suna godiya ga Allah dare da rana, mu ma mu yi koyi da su. Kuma Allah ya tabbatar kamar yadda muka karanta a cikin suran, shi Allah duk abun da zai yi, abun da ya ga dama yake yi, ba wanda ya isa ya tambayi Allah. Amma mutane za a tambaye su a wata rana game da abubuwan da suka aikata. A cikin suran mun karanta cewa lallai dukkan annabawa da manzanni da Allah ya aiko maza ne, babu mace ta mace, a babu annabi ta mace. Dukkan annabawa, dukkan manzannin Allah maza ne, ba a aiko mace ta zama annabiya ba. Wannan shine abin da Alƙur'ani ya tabbatar, muka karanta a cikin Suratul Anbiya. Sannan Allah ya yi magana ta hanyar nuna wa mutane ayoyi da sama da ƙasa a haɗe suke. An yi dogon bayani a wannan, kamar yadda mutanen geography, ga HOD geography muna tare da shi. Akwai maganan Gondwana land, wanda su Yahudu Nasara suna ganin cewa shekara 7, 7,000 ko miliyan 7 duniya za ta yi ta ƙare. Akwai Gondwana land cewa duniyar gaba ɗaya haka take kututu, kowane ɓangare in ka ɓalle shi ma zai dawo ya jonu a inda yake. To wannan tsari Allah subhanahu wataala ya tabbatar cikin Alƙur'ani, sai dai kawai a yadda su suka ɗauka da imaninsu ya zama daban da yadda Alƙur'ani ya tabbatar. Amma dai irin scientific discovery da za a yi ta samu daban-daban abu ne wanda yake sananne a Alƙur'ani. Mun karanta kuma a cikin wannan sura a baya. Kuma Allah ya tabbatar da cewa kowace rai za ta ɗanɗani mutuwa. Mun karanta wannan, kowa zai ɗanɗani mutuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah, ba wanda zai saura. Kuma bayan mutuwa za a yi hisabi. To wajibi kowa ya yi abin da ya dace ya yi wa kansa. Duk abin da muka yi na alkhairi kanmu muka yi wa. Allah ya ba mu ikon yi. Mun karanta cewa babu wanda yake ba mu kariya cikin dare da rana in ba Allah ba. Shi yake kare mu. Kaga mutum ya kwanta bacci, ko a ƙasa gindin katanga mutum ya kwanta, ba za a samu kiyashi sun shiga bakinsa da hancinsa da kunnuwansa ba, saboda kariya ta Allah. Amma inda a ce za a zare ransa a jikinsa, gawa ce aka kwantar, to an jima kaɗan za a zo a samu har suka dangari a kansa. Ashe kenan ɗan adam yana da daraja, kuma Allah yana ba shi kariya. Waɗannan duka an yi bayanai a lokacin da ake karanta waɗannan ayoyi. Sannan mun karanta Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana cewa za a aje mizani ranar tashin alkiyama domin hisabi tsakanin bayi. Wanda ya alkhairi ya samu alkhairi, Allah ya samu alkhairi. Sannan komin ƙanƙantan abu Allah zai zo da shi, kuma zai yi sakayya a kansa. Don haka kar mutum ya yi aiki mummuna ya ce ƙarami ne, a'a, Allah yana tare da shi, kuma mala'iku sun rubuta, kuma za a zo wa mutum da shi ya karanta a littafinsa. Daga nan sai Allah ya shiga, muka shiga ayoyi da suke bayyana kissan annabawa. Muka fara da kissar Annabi Musa da Annabi Harun. Muka shiga kissar Annabi Ibrahim da irin gwagwarmaya da ya sha, hatta da mahaifinsa, mahaifinsa bai yi imani da shi ba. Muka shiga ayoyin da suke magana gwagwarmayar annabawa ɗaya bayan ɗaya. Annabi Nuh, Annabi Lutu alaihi salam, da irin yadda ya sha fama da al'ummarsa. Muka karanta tarihin Annabi Nuh alaihi salam. Amma kowanne daga cikin annabawan nan sai kaga Allah ya tabbatar da cewa ya tserar da shi kuma ya sa shi cikin rahamarsa saboda jajircewa da suke yi. Muka karanta tarihin Annabi Dawud da Annabi Sulaiman, da irin yadda suka yi hukunce-hukunce, da yadda Allah ya sanar da Annabi Sulaiman wasu hukunci da Annabi Dawud ya yi, Annabi Sulaiman ya yi wato tsokaci akan waɗannan hukunce-hukunce. Allah ya tabbatar da na Annabi Sulaiman, shi ma kuma Annabi Dawud ya yadda. Amma fa kowanne annabin Allah ne, kuma kowa an masa wata baiwa da ba a yi wa ɗan uwansa ba. Kuma shi Annabi Sulaiman ɗa ne ga Annabi Dawud alaihi salam. Annabi Dawud shine wanda Allah ya sanar da shi yadda za a yi silke da juya ƙarfe duk yadda aka ga dama, a lankwasa ƙarfe, a yi abun da ake so da ƙarfe. Annabi Dawud shi ya fara yin wannan. Don haka duk wani mai juya ƙarfe, ko da ta hanyar amfani da wasu injuna ne, to asalin farkonsa Annabi Dawud ne alaihi salam. Mun karanta tarihin Annabi Ayyub alaihi salam, wanda ya samu jarrabawa na cuta da karyewan tattalin arziki, duk abin da yake da shi ya rasa. A lokacinsa yana da babban gida wanda al'ummarsa in an samu irin wannan gidan da shi ake alfahari, don Annabi Ayyub mai arziki ne. Allah ya ba shi gonakai da lambuna da gida mai girma, sannan kuma da dabbobi, kuma Allah ya ba shi zuriya, yana da 'ya'ya masu yawa. Amma duk da haka Allah ya ƙwace su gaba ɗaya, ya zama ba shi da komai, ba shi da kokobo, kuma bayan ba shi da komai sai aka ɗora masa cuta. Amma ya jajirce, ya yi ta haƙuri, ya yi ta bin Allah. Allah ya buga misali da shi lokacin da ya roƙi Allah, Allah kuma ya ce mun tserar da shi muka sa shi cikin rahamar. Allah ya buga misalai da Annabi Ismail, da Annabi Idris, da Annabi Zulkifl. Duka waɗannan annabawa ne wanda suka jure akan bin Allah, Allah kuma ya ɗaga darajarsu. Annabi Yunus alaihi salam, da yadda ya tafi ya tsunduma cikin ruwa, ya fada cikin kifi, amma Allah ya kiyaye shi, aka fito da shi, mutanen su suka yi imani. Wannan ke nuna mana duk halin da mutum yake ciki, in ya dogara ga Allah, Allah zai bashi mafita. Annabi Zakariya bai samu aihuwa ba, amma ya roƙi Allah, Allah ya bashi. Sannan Allah ya bashi Annabi Yahaya. Sannan Allah ya buga misali da Maryam mahaifiyar Annabi Isa, da shi Annabi Isa. Duka waɗannan annabawan Allah ne banda ita Maryam, ita kuma mahaifiyar annabin Allah ce. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya ba da kyakkyawan misalai da waɗannan bayin Allah na ƙwarai domin mu yi koyi da su. Shi yasa ake ce mata Suratul Anbiya. Daga ƙarshe Allah ya faɗi bayani akan Yajuj wa Majuj, wanda su ɗin nan fitowansu alama ce na faruwan tashin alkiyama, domin za su zo bayan Annabi Isa ya sauko. Annabi Isa zai sake dawowa, shi ma dawowansa alama ne na faruwan tashin alkiyama. Annabi Isa zai zo, shi zai kashe Almasihu Dajjal. Sannan kuma Ya'juj wa Majuj su kuma za su fito a lokacin da Annabi Isa yana nan. Annabi Isa zai hau tare da muminai kan tudun dutse su tsira. Sannan Ya'juj wa Majuj bayan sun gama barna, su ma Annabi Isa zai yi addu'a Allah ya halakar da su. Sannan duniya za ta dawo, muminai su samu sauƙi, sannan a gudanar da addini tare da Annabi Isa. Daga ƙarshe shi ma Allah ya ɗauransa. Duka wannan an karanta a lokacin da ake karanta ayoyi. Daga ƙarshe sai Allah ya ba da misalai da jinjina wa sahabbai, domin me? Don mu girmama sahabbai, kar a rinka zagin sahabbai, kar a yadda da tozarta ko sifanta sahabbai da wata sifa wadda bata dace da su ba. Allah ya jinjina musu, ya tabbatar cewa su ‘yan aljanna ne. Innal ladhina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mub'adun. Sannan daga ƙarshe Allah ya cike suran da bayani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shine darasi na ƙarshe da aka yi jiya, wanda yake bayani game da irin ɗabi'u da halayya da tausayi irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ba da kula akan duk wa'inda yake shugabanta. Shine asalin shugaba na gari, shugaba adali wanda ba a taɓa yin irinsa ba. Dukkan musulmi na ƙwarai idan ya samu damar shugabanci a ko'ina, da shi ake so ya yi koyi wajen adalci da kula da ɗabi'un wa'inda, da kula da halayyan waɗanda yake shugabanta, da yi wa waɗanda zai dace a yi musu tsawa a yi musu tsawa, waɗanda ya dace a yaba musu a yaba musu, masu haƙƙi a ba su haƙƙinsu daidai da su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, hatta dabbobi ya kula da haƙƙinsu, hatta aljanu. Duk mun karanta a lokacin da ake karanta wannan ayoyi. Muna fatan abun da muka yi na kuskure a cikin wannan sura Allah ya yafe mana. Abun da muka yi daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada gaba ɗayan mu. Daga ƙarshe a cikin 'yan mintuna da suka saura, babban abun da za mu tuna wa junanmu da kanmu gaba ɗaya shine lallai mu ƙara danƙon 'yan uwantaka, musamman a cikin wannan jami'a. Allah ya haɗa mu cikin 'yan uwantaka, wanda masallaci ya zama shine cibiya na tabbatar da mu akan daidai da kuma adalci a junanmu, hatta adalci wa waɗanda ba musulmai ba da suke aiki da mu a cikin wannan jami'a. Muna yi musu Duk abin da ya dace wajen mu'amala ana komai tare da su ba tare da nuna wariya ga wani ba. Duk abin da suka cancanta ana ba su. Abin da kuma dama jami'a ce wacce take cikinmu kuma tamu ce, amma duk da haka mu ba ma iya yin rashin adalci don waɗanda ba musulmai ba sun shigo a ce a yi musu rashin adalci. A musulunci bai koyar da mu wannan ba. Sannan mu zalla musulmai muna ƙarƙashin ‘yan uwantaka wadda akwai Muslim Umma, wadda ita ce lema wadda duk muke ƙarƙashinta. Duk abubuwan da za a yi, idan kun duba gyare-gyaren masallaci wacce shekaran, Muslim Umma ita ta rurrusa, aka fidda wanda wunduna na sama-saman nan, aka gudanar da abubuwa don a samu cikakken ventilation. Idan kun duba bana, kafin Ramadan ya fara, kafet na masallacin nan da ya siɗe, amma Muslim Umma tare da wato gudunmawa da dukkan musulman jami'an nan suke bayarwa taro sisi, su ko Muslim Umma su ne jagorori a EXCO na Muslim Umma ɗin, su ne jagorori a ƙarƙashin wannan umbrella ɗin, wadda a yanzu shugabanta shine Farfesa Usman Bala. Kafin shi akwai Farfesa Babangida Muhammad Musa, kafin shi akwai Farfesa Rashid Abdulgani. Waɗannan su ne waɗanda suka yi ta tafiya. Kafin Farfesa Rashid Abdulgani, Muslim abunan Mosque Committee na wannan jami'a ɗin su suke gudanar da waɗannan abubuwa tun lokacin a Vice Chancellor na farko, Farfesa Abdullahi Mahdi, Allah ya gafarta masa, wadda da shi aka tsaya wajen gina wannan masallaci. Lokacin da Mosque Committee aka buɗe asusu, aka yi ta ƙoƙari, shi da kansa ya zama signatory A na wannan account ɗin, da kuma wanda yake limanci a wancan lokacin shi ma ya zama signatory B. Aka suka zama su ne suke gudanar da abubuwa har Allah subhanahu wataala ya sa da taro da sisin kuma musulmai ne na wannan jami'a aka gina wannan masallaci ya zama alheri. Duk inda aka ce an samar da masallaci kuma an samu tsayuwa da adalci da kuma taimakon Allah farko wajen gudanarwa, to in Allah da al'umma za ta samu nasara. To da wannan aka samu nasara, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yayi hijira, kafin ina ne gidansa sai da ya gina masallaci tukunna ya zo ga maganan ya gina ɗan ɗakunan da za a ce ɗakuna wanda ba su fi faɗin masallacin nan ba. Gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya bai kai girman masallacin nan ba. To da haka nan ya rayu, shine shugaban duniya gaba ɗaya, shugaban halittun Allah gaba ɗaya. Wanda ya bijire ya kafirce ya shiga uku, wanda ya bi kuma Allah ya sa muna cikin waɗanda muke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. To wannan abubuwa, abun da nake ƙara jan hankalinmu a kai shine mu ƙara haɗin kai. Wannan jami'a mun samu haɗin kai, mun samu kyakkyawan farawa, kuma Allah ya dasa, kuma Allah ya kula da mu. Yawanci kowa yana iya ƙoƙarinsa. Tun ana an abuna graduate assistants, yawanci waɗanda su yanzu farfesas ne, tun ana su ne graduate assistant a waɗannan guri, to yau ga sunan jami'ar ma a hannunsu take. Vice Chancellor Farfesa Muhammad Sani Ahmad Yauta, duk da ba Muhammad ɗin a cikin abunan, Farfesa Sani Ahmad Yauta shine yanzu yake riƙe da jami'a din. Ga na kusa da shi Deputy Vice Chancellor Farfesa Ɗanladi Umar, wanda su ne a ƙololuwa. Nan ce Vice Chancellor, ya ce Deputy Vice Chancellor. To waɗannan tun Farfesa Sani Ahmad Yauta yana graduate assistant, mu ma muna ɗan tare da shi haka nan dai a gefe-gefe. Ni kun sa gefe-gefe nake yawanci. To Allah da ikonsa har a yau Allah ya kawo mu wannan matsayi. Su shi Farfesa Babangida Muhammad Musa, tun a wancan lokacin muna dai kallon su suna ɗan abunan hakan nan, mun ko muna nan muna bin su. To Allah ya kawo mu wannan. Ba abun da ya kai mu ga cin nasara irin wannan sai haɗin kai da ikon Allah. Tarbiyyar wannan jami'a da ɗalibanta da ma'aikatanta ya sha bamban da jami'o'i da yawa a ƙasan nan, amma duniya gaba ɗaya. Ana iya manajin yanayi. A shi acting vice chancellor ya ce da ya shigo ya samu wani irin yanayi mai kunci, amma Allah da ikonsa da addu'o'i da sauransu abubuwan suna buɗuwa kuma ba a fasa ba, ana tafiya. To duka wannan addu'o'i da tsayuwa a riƙe Allah, duk abun da za mu yi kar mu yi wasa da addininmu. In mun riƙe addini sai Allah ya mana alfarma.
Riko da addinin nan ba wai wata dabara ne ko kuma abun alfahari ba ne, a'a, mu gode wa Allah da ya ba mu wannan dama, mu ƙara haɗin kai. Duk wanda ya zamanto shine amir, kamar yadda muke tare da shi Prof Usman Bala, ba dare ba rana, duk abun da ko ka kira ko ya kira. Kuma shi Prof Babangida yana nan, shugaba ne na kwamitin gudanar da wancan masallacin. Yau kai ne, gobe kuma in ka sauka kuma da kai za a ci gaba da aikin. Haka nan Prof Rashid bai ja da baya ba, kowa ga shi Dr. Yusuf, da su ake gudanar da komai, su ne limamai a jami'a. Sannan ba abun da ya tsaya tun ana nan ana gefe, yau ga sunan departments daban-daban suna nan a riƙe a hannunsu. An ce geography su ne, in an ce business admin, har Prof Babangida kan ya gaji ya bar wa waɗansu. A shi Prof Usman Bala, su kowa yana nan yana gudanar da abubuwa, ga boko ga Muhammadiyya, Allah ya ƙara albarka. Saboda haka ana aiki wa addini, ba a ja da baya ba, sannan kuma ba a fasa ba. Gaskiya muna godiya ga Allah. Abin da nake faɗa daga ƙarshe shine mu ƙara haɗin kai, mu ƙara roƙon Allah ya tabbatar da mu akan haɗin kai, mu saurari juna. Ba wanda baya sauraren juna wallahi. In ka kira wayan shi acting vice chancellor, ko dare ko rana zai ɗaga, zai saurare ka, shi ma kuma zai kira ka ya ce yaya za a yi kaza. Duk wannan shawarwari ne. Zai kira Amir, Amir zai kira ka, wancan zai kira wancan, wancan zai kira wancan. Farfesa Ɗanladi Umar DBC zai kira ka, za ka kira shi, zai ganka a hanya, za ku yi duk abun da zai ciyar da jami'a gaba ba tare da mun saba wa Allah ba cikin sanin mu, a haɗe muke a kansa. Muna fatan Allah ya ƙara tabbatar da mu akan haka, Allah kuma ya taimake mu akan haka. Waɗanda suka rigaye mu, musamman Farfesa Abdullahi Madi, ba za mu gushe muna masa addu'a ba. Allah ya gafarta masa. Shi ya dasa abubuwa masu kyau a jami'an nan, da bishiyoyi, da gina jami'ar, da komai. Allah ya sa a cikin mizanin hasanat ɗinsa. Farfesa Umar Musa ya biyo baya, bai gaza ba, ya yi iya abin da zai yi, bai ja da baya ba, har Allah subhanahu wataala ya sa ya gama tenuwarsa, ya gama, Allah ya ƙara masa albarka. Farfesa Aliyu Usman El Nafati shi ma ya shiga, shi ma bai gaza ba, ya yi iya abin da zai yi, aka yi ta yi har zuwa lokacin da shi ma ya gama tenuwarsa. Bara yana zaune da mu a nan gurin, bana baya Najeriya saboda wasu ayyuka kuma da suka ɗauke shi zuwa wani lokaci. Shi ma muna fatan Allah ya ƙara masa albarka cikin rayuwarsa. Sannan aka zo yanzu acting vice chancellor wanda yake gudanarwa, muna fatan Allah subhanahu wataala ya ƙara albarka kuma ya ƙara taimakon mu. Duk abin da za mu yi Allah ya sa mu yi daidai, abin da za mu yi kuskure Allah subhanahu wataala ya ganar da mu. Wannan su ne a taƙaice abin da zan iya faɗa a wannan lokaci. Sai sadaqatul fitr, zakatul fitr ana fidda ita gobe, muna 29 insha Allah in muna raye ga watan Ramadan. Ya halatta za a iya fidda ita ko gobe, in ma an cika azumi 30 gobe da jibi duk ranar fitarwa ne. In ma yau an fitar a madadin cewa kwana biyu kafin sallah, ya halatta, malamai suka ce za a iya fitarwa, saboda waɗanda ba su da shi su ma su samu abincin ranar sallah, su ma kuma su fitar su ba wa 'yansu. Yawa zakatul fitr wannan wajibi ne. Wasu malamai suna cewa sunna mai ƙarfi, amma wajibi ne ga duk wanda yake da hali. Kuma lokacin mafificin lokacin fidda ita shine bayan ketowan alfijir na ranar sallah kafin a tafi idi. In mutum yayi sakaci bai fitar ba har aka tafi idi, to ta zama sadaqatun minas sadaqat, ba ta zama zakatul fitr ba. In mutum bai fitar ba da gangan, azumin sa yana rataye, bai wuce inda ya kamata ya wuce ba. To kaga kar mutum yayi wasa akan kwano ɗaya da rabi. In an yi kiyasi, sa'i din shine kwano ɗaya da rabi irin wanda muke amfani da shi a nan. In shinkafa ne, in masara ne, abin da mutum zai fitar mafi rinjayen abincin da ake ci, kwano ɗaya da rabi shine na mutum ɗaya. Mutum zai fitar wa kansa, ya fitar wa iyalansa, har jinjirin da aka haifa kafin ketowan alfijir na ranar sallan idi. In dai an haifi yaro ko yarinya, ita ma za a fitar mata. Sai dai in bayan alfijir ne in aka haife shi, wannan bai zama wajibi sai an fitar masa ba. Wanda suke matasa 'yan jami'a, ba sai mutum ya jira babansu ba, zai iya fitarwa, ko ma ya fitarwa su baban nasa. In kuma bai samu aiki ba, to dai zai iya fitarwa kansa. Ai akwai entrepreneur ba, an koyar da ku entrepreneur ba? Yau mutum sai ya fitarwa kansa insha Allah, dan jami'a. Muna fata Allah ya sa mu dace. In kuma mutum ya samu garaɓasa, babansa yana fitar masa, shi sakalin dan jami'a ne, shikenan sai ya fitar masa. Allah subhanahu wataala ya sa mu samu lada, Allah ya haɗa mu cikin lada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko mu tashi mu okay.
Alhamdulillah, Allah ya saka alheri. Mun samu mun saurari wato kamar bita abin da ya gabata a cikin wannan sura da makaranta. Kamar da aka sani, bana an tashi a karatu a cikin sura ta aya ta 45, aka yi zo aka yi sura sukutu suratul Anbiya. In ka lissafa, an fassara mana ayoyi kusan 202, bara kuma 412. A bambanci baya. Allah ya saka mana da alheri. To kafin abin da muna cikin wannan majalisi kuma wannan lokaci mai albarka, ranar Juma'a da yammaci, kuma muna cikin wannan masallaci cikin watan Ramadan, muna fatan alheri Allah ya tabbata a kanmu. Tare da mu cikin wannan masallaci akwai shi mai girma Acting Vice Chancellor Professor Sani Ahmad Yauta, kamar da malam ya bayani, yana tare da mu. Mr. Vice Chancellor, barka da zuwa. Sannan muna gefensa akwai Deputy Vice Chancellor Administration Professor Abdullahi Muhammad Umar, shi ma na tare da mu. Mai girma mataimakin VC, barka da zuwa. Tare da mu yanzu akwai babanmu, shi ne former Dean Student Affairs, wato Dr. Babba Ahmad Ahmad Babba, Allah ya barka da zuwa. Sannan bayan daga can gefen dama akwai Alhaji Inuwa Ibrahim, wato shi ne yaya ga shi malam, kusan ana tsammanin shi ne babba a yayin su maza a yanzu wanda suke duniya. Za a ji a cikin sunan malam akwai ana cewa Professor Tahiru Inuwa Ibrahim, to shi ne yayan Inuwa ɗin. Barka da zuwa. Sannan gefensa akwai Professor Bala Usman, wanda yake shi ne Amir Muslim Umma Gombe State University. Dama da shi akwai Dr. Nasiru Yahaya Pindiga, wanda yake shi ne Secretary Organizing Secretary na Muslim Umma. Barka da zuwa, HOD a Chemistry, sannan Chemical Sciences. Thank you. Sannan gefensa akwai Director Physical Planning, shi ma sannan ne duk bayanan da ake yi na aikin wannan masallaci, su darakta su suka da ikon Allah aka gina shi tun zamanin Professor Abdullahi Adamu. Darakta, barka da zuwa, shi ne Alhaji Murtala Salisu. Sannan gefensa akwai Professor Babangida Muhammad Musa, Dean na Faculty of Arts and Social Sciences, kuma Amir da Muslim Umma Gombe State University, kuma barka da zuwa. Sannan na ƙarshe shi ne ɗan uwa Muhammad Alamin, shi ma yana tare da mu, muna shi ne da ɗalibin wannan masallaci. Da dukkanin waɗanda suke nan wajen a matakin girmamawa, kuma muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa kowa gaisuwa ta addinin musulunci da kuma girmamawa. Allah ta'ala ya saka kowa da alheri. To ba tare da ɓata lokaci ba, za mu gayyaci shi Amir na Muslim Umma ya zo mana takaitaccen jawabi na minti 7 ya gaisa da jama'a, sannan sai abin da zai biyo baya insha Allah.
Okay, zauna nan.
Allah Bismillah.
Okay, to, ah, zauna nan.
Lokaci insha Allah za mu tashi ƙarfe 6, insha Allah mun sun tashi. So za mu yi abubuwa a taƙaice a taƙaice bi izinin Allah azza wa jalla. Kada ta
Ya shak minti 7 bai yawa ba.
Minti 5 ma ai lecturori ne sun fara magana sai a
Wallahi ba gaji na dawo too emotional ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko ina ba ku haƙuri saboda an sa ni kusa da malamina. I became too emotional saboda ban saba zama a irin wannan kujera ba. To amma bisa umarnin da aka bani, bayan da na iya, zan nemi Ubangiji ya shige min cikin abubuwan da zan faɗa, kurakurai da za mu yi saboda ba mu saba ba bayani cikin fuskan al'umma haka. Allah ya datata mu a cikin abin da za mu faɗa.
A gurguje, bisa la'akari da lokaci kuma yanayin da muke ciki, an bani minti 7. Insha Allah ina gani sakona a cikin minti 2 zuwa 3 zan isar ga 'yan uwa wanda Allah ya haɗa fuskokinmu a nan. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahaman shi da ikon shi ya sa muka kasance wanda muke halartar wannan majalisi mai albarka cikin lafiya. Kwana 28 da suka gabata aka soma wannan karatu, cikin ikon Ubangiji yau Allah ya sake haɗa fuskokinmu cikin ni'ima, kuma ya nuna mana wannan rana mai albarka, ba don komai ba, wai ba don wai muna so karatu ya kare ba, amma dan dai haka tsarin yake, yau za mu kulle karatu. So muna gode wa Ubangiji bisa duk ni'imomin da ya mana a cikin wata mai albarka, a cikin wannan kwanaki masu albarka. Abu na biyu shine godiya ta musamman ga shi malaminmu, jagoranmu na wannan makaranta wanda Muslim Umma, wanda har ga Allah kullum ba abin da muke mishi sai addu'a. Ba ma iya biyan shi abin da yake mana. Mutumin da ya tsaya tsayin daka don ya ga ka gyaru cikin mu'amalanka, cikin harkokinka na rayuwa, cikin komanka, ba dare ba rana, ba a biyan shi, ba mai biyan malam. Ban taɓa faɗa ba kuma bai kamata in faɗa ba, amma yau zan faɗa, ba a biyan shi. Abin da yake nufi biya ihsani na kuɗi ko wani abu, ba wanda yake biyan malam. Ko ihsani muka so mu yi wa malam baya, malam baya karɓa, ya hana mu. To ba za mu gushe muna yi wa malam addu'a ba, da shi da iyalan shi da duk ayyukan shi da yake yi a cikin wannan jami'a da wajen jami'a. Muna fatan Allah ya kai cikin mizani. Allah ya ƙara malam lafiya da shi da duk wanda suke mishi gudunmawa a cikin wannan al'amuran. Ba don komai ba, ku za ku shaida cewa a cikin kwana 28 ɗin nan, ni dai ban sani ba dan na misin wasu kwanaki, amma watakila malam bai misin kwana ko ɗaya ba, wanda ɗaiɗai kuma nan mun yi misin. Wannan shi zai nuna muku cewa akwai buƙatar mu sake dagewa da nema musu addu'o'i na lafiya, don in mutum bai da lafiya bai sai yi wannan aikin ba. So da yawa la'asar ta yi za mu ji wani naka naka, sai ka ce yau ba za ka zo ba, amma malam bai sai ce ba zai zo ba, zai zo. Kafin ya zo wani lokaci sai ya yi nazari, kuma ba a nan kaɗai ake ba, ana yi a wasu majalisi na karatu. To muna fatan Allah ya ƙara wa malam lafiya. Wannan ayyuka na alkhairi, wannan ayyuka da aka ɗauko na gina al'umma, muna fata Allah ya shigo wa malam ciki tare da duk sauran malamanmu na cikin jihar Gombe wanda suka doge cewa insha Allahu, insha Allahu sai sun ga al'umman nan sun gyaru. Muna fata Allah ya ƙarfafa musu gwiwa, ya sa su cimma burinsu baki ɗaya. A gurguje, kamar yadda ya ce, muna tare da acting VC da sauran management staff, na san su ma za su faɗi minti 1 ko minti 2, kuma al'umma suna gaji. Babban muhimmi, godiya ta musamman nake so na ba da kuma jinjinawa ga dukkan musulmai ma'aikata na cikin wannan jami'a. Wallahi ba don komai ba sai don gudunmawa da muke samu da haɗin kai da kuke ba mu a duk ayyukan da muke aiwatarwa. Mu dai Allah ya jarabce mu da cewa mu ne jagorori, amma mu mun san ba mu muke yi ba, ku kuke yi da taimakon Ubangiji. So muna godiya sosai, muna addu'a duk wanda Allah ya bawa iko da wanda Allah bai bawa iko ba, amma yana so yayin Allah bai bashi iko ba, Allah ya damu a cikin lada. Mallam ya yi bayanai da yawa na ayyukan Muslim Umma, ba sai na maimaita ba. A dunkule, duk abin da ya shafi al'umman musulmi a cikin jami'an nan al'amari namu ne duka baki ɗaya. Wanda za mu iya yi muna yi, wanda na addu'a ne muna yi, wanda kuma ya fi ƙarfin mu za mu yi ƙawa magabatanmu muna yi iya daidan gwargwado. Abin da ya shafi masallatai, ya rashin lafiya, abubuwa dai da yawa wanda ba sai mun faɗe su ba saboda gudun lokaci. Muna fatan Allah ya sa a cikin mizani. A sauran ayyuka da yake ta aiwatarwa a cikin wannan jami'a wanda Muslim Umma, kamar yadda ya ce, ba kuɗi na bane, ba kuɗin malam bane, kuɗin al'umman musulmai ne. Wani taro da sisi ake tarawa. Mu kuma muna roƙo kuma muna sake roƙon addu'a a wajen ku, ku taya mu da addu'a Allah ba mu ikon riƙe amana. Amana tana da wuyan sha'ani, musamman na shugabanci da jagoranci. Kuma Allah ya ƙara mana haƙurin jagoranci, dan shi ma wannan jarabawa ne. Abu na gaba shine, kun san jami'a akwai jagoranci. Yau inda jagorancin jami'a ba ta yadda ba, tafsirin nan ma ba za a yi ba.
To ba wannan shi kaɗai ba, abubuwa da yawa da muke aiwatarwa a cikin jami'an nan ba ma yin shi face sai da izini da kuma gudunmawa da amincewan hukumar jami'a. A wannan gaban ba zan gushe ba, za mu miƙa musamman saƙo da godiya ta musamman on behalf of the Muslim Ummah ga shi acting vice chancellor da duk sauran jagorori na wannan jami'a, principal officers da duk sauran ma'aikatan jami'an nan, da haɗin kan da ake bamu da gudunmawan da ake bamu a duk lokacin da muka tinkare su da abin da ya shafi al'ummar musulmai. Muna roƙon Ubangiji ya shigo cikin lamarinsu, ya musu riƙo da tunaninsu da hannayensu, su jagorance mu bisa adalci. Muna roƙo kuma duk ayyukan da suke yi, Allah ya kai cikin mizani, ya taimake mu baki ɗaya. Abu na ƙarshe, na ga shugaba ya tashi. A wannan tafsiri akwai Ramadan Committee under the leadership of Dr. Abubakar. Muna miƙa godiya ta musamman, wanda so da yawa ba kwa gani na nan, su kuke gani. So duk abin da ya gudana na harkan tafsiri a cikin wannan guri su ne. Muna godiya ta musamman, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai mizani. Ɗan uwa wanda suke shigowa daga cikin gari ba dare ba rana don su zo, inda a ce za mu zo mu kafa malam da kamarori ba mu ga kowa ba, da tafsirin nan ba zai yi ba. Amma ƙarfafa gwiwa da kuke mana na shigowa a cika masallaci ciki da waje, muna muku addu'a na fata alkhairi, kuma Allah ya kai mizani, ya kai wannan aiki na alkhairi cikin mizani. Karatuka da faɗakarwa da abubuwa da muka amfana da shi cikin wannan kwanaki, don Allah, don Annabi, kar mu ji shi kawai ya tafi. Mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka iya wanda za mu iya ɗabbakawa, wanda suka fi ƙarfi mu kuma mu roƙi Ubangiji ya shigo cikin wannan al'amarin namu baki ɗaya. Da fatan Allah ya shiga al'amuran mu baki ɗaya, Allah ya taimake mu da mu da jagororinmu na jami'a baki ɗaya. An tunatar da ni da Hisba. Hisba, wasu ku sun san Hisba, wasu ku ba san Hisba ba. To Hisba su ne kaman kwamandantin mu, kaman 'yan agajin mu na cikin jami'a. Har ga Allah na sha'afa, amma duk abin da muke gudanarwa a matsayin mu na umma, kusan kashi 50 Hisba su suke mana. Muna yi wa wannan matasa addu'a, Allah ƙara musu lafiya da jajircewa a cikin aikin da suke yi. Da yawa daga cikin su ɗalibai ne, wannan ya gama ya bawa wannan, wannan ya gama ya bawa wannan. Allah ya sanya albarka a cikin karatunsu da duk kuma al'amuran da za su yi nan gaba bayan sun bar cikin jami'a. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Mallam, ayi haƙuri.
Usman Bala da dogon jawabi da ya sha minti 7 mana Allah ya Allah ya sa da alheri. Kun ga masallaci da zama sabo. Ina tsammanin ya ce wasu miliyan 10. To ta aljihun su abin Allah sa ka musu alheri. Eh, Allah sa a mizani. Malam yana karantar da mu, su kuma suna taimakawa ta yadda karantarwa za ta tafi yadda ya kamata. Kamar da muka sani, manhaj malamin bai canza ba, magana kai shi ne aƙida ta musulunci da tarbiyya da ƴan uwantaka da zaman lafiya da girmama na gaba da kuma girmama sahabbai da malamai da duk wanda ya kamata a girmama shi. Allah ya saka mana da alheri. To yanzu za mu sake yanzu minti 2, minti 7 na zama minti 2. Yanzu za mu kira shi babban yayan su malam, wato shi Alhaji Ibrahim Ibrahim, zai zo ya faɗi kalmomi takaitattu a cikin minti 2 insha Allah. Kada ka ta farka.
Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi wa tabaraka Allah godiya mai kowa mai komai wanda ya kaddara rayuwarmu ya kawo mu wannan ranar 28 ga watan Ramadan, ranar rufe wannan tafsiri na Malam Farfesa Tahir Inuwa Ibrahim. Allah ya saka masa da alheri, Allah ya wa iliminsa albarka. Alal haƙiƙa shugabannin makarantar nan ko kwanan nan da ƙanwar mu ta rasu ya a wajen Malam Tahir, Sun ba da haɗin kai, na tabbata suna zaman lafiya da shi. Gaskiya akwai haɗin kai a jami'an nan. Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku haɗin kai. To gaskiya bayanin da zan yi a taƙaice, a kun ga farfesan nan tun tashinsa shine a ɗan autanmu a gidanmu. Kuma gaskiya tun tashinsa ba mu taɓa saninsa da wani wargi ko irin faɗa na yarantakan nan bai taɓa yi ba. Kuma Allah ya yi shi, mu ba mu san abin da Allah ya riga ya ajiye a gurin ba. Kullum za ka same shi a masallaci yake kwana tun yana ƙarami. Saboda haka Allah ya saka da alheri, Allah ya yi wa iliminsa albarka, Allah ya muku jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah kuma ya ja kwana, Allah ya kyakkyawar sakayya. Shi ya sa mana makaranta. Duk abin da malam yake muna roƙon Allah ya sa shi ma cikin mizanin sa na hasanat. Makaranta ta Islamiyya da makaranta ta boko. Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya albarka wa zuriya baki ɗaya. Yanzu za mu kira kawun mu shi ma, wato kuma dai suna fes shi ma za mu ba shi minti 2. Ya ce assalamu alaikum. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Ni kamar da jiki baka ko ba Hausa. Ga kan ce da kullum sai da kawo. To, ba da bayani zan yi na godiya ga shugabannin Muslim Umma da kuma malam bisa wannan ɗawainiya da yake yi. Allah kuma saka musu da alheri. Lokacin da jami'an nan muka fara, za mu ce jama'a ba su kai haka wancan tsohon masallaci aka buga buga aka dawo nan. Alhamdulillah, dama progress ake nema. Allah ƙara masa martaba, Allah masa ƙara masa basira. Makarantar jami'a, Allah ƙara mana martaba da basira. Da duk aka ce kai ɗan jami'in Gombe ne, za a ga muna alfahari da shi. Allah saka muku da alheri. Assalamu alaikum.
Jawabi na iyaye, Allah ya saka da alheri, Allah ya ja kwana. Muna fatan Allah ya maimaita mana Ramadan masu yawa da su kuma da su ya fes. A tsakanin mu mun su muna takawa da ƙarfi da izinin Allah. Allah ya saka da alheri. A yanzu za a yi dole wani program ɗin saboda muna so mu tashi ƙarfe 6 ko kafin ƙarfe 6. Za mu tafiya tana yin ƙasa ko tana yin sama tana da buɗewa. Za mu gayyaci shi mataimakin shugaban jami'a, wato Deputy Vice Chancellor Administration, wato Professor Abdullahi Muhammad Umar, wanda kusan shi ma kullum da shi yake tare a wannan waje. Shi ne abokin zaman shi kuma da sunan Fes. Kuma dama makwabta ne. Saboda haka DVC Deputy Vice Chancellor, Allah ya tabbata mashi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lalle na ji daɗi da aka fara kiran yayana Amini na ya fara magana kafin ni aka kirawo ni. Ɗazu muka shirya juyin mulki. Ya ce mun mu sa road block tunda yau za a rufe tafsiri, ni in ja mishi baƙi, shi kuma ya ƙarasa tafsirin. Sai kuma da aka kirawo shi sai na ga ya rikice. To alhamdulillah, Allah subhanahu wataala cikin ikonsa yana yin abubuwansa yadda ya so, kuma abin da Allah ya yi ba kuskure a ciki. Allah yana ajiye abubuwa inda ya ga dama kuma yadda ya so. Alhamdulillah da Allah subhanahu wataala ya azurta mu da bayinsa na ƙwarai kaman Sheikh Man Tahir, kamar yadda bayani ya gabata tun 2005, a lokacin da university nan ta fara 2005 kenan, lalle da shi da shauran 'yan uwa musulmai, kwamiti na wannan masallaci da wanda suka biyo baya kaman Amir Amir ɗaya, biyu, uku, duka ana ciyar da jami'an nan gaba ta Harkar musulunci da kuma abubuwa da ya shafi ilimi na wannan jami'a. To a gaskiya abin da zan faɗa nan gurin shine Allah subhanahu wataala ya saka mana gabaki ɗaya da alkhairi. Abin da aka yi na kurakurai Allah ya gafarta mana. Waɗanda muka fara tare da su ba mu da su, ba mu tare da su yanzu, kamar former Vice Chancellor Professor Abdullahi Madi da Malam Adamu Ɗan Malam wanda yake cikin kwamiti ɗinmu na Muslim Umma na farko, Allah ya gafarta musu. Mu kuma da muke a raye, idan namu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. A ƙarshe abin da nake so in tabbatar ma al'ummar musulmai shine wannan jami'a ta yi sa'a ƙwarai da gaske bisa ga shugabanci, shugabanci na addini da kuma shugabanci na tafiyar da wannan jami'a. Duk wanda aka ɗora ya shugabanci wannan makarantar, tun dai ni da aka buɗe wannan makarantar, abin nan na lura shine ƙoƙarinsa shine ya ciyar da jami'ar gaba ya kuma tabbatar cewa al'umma sun amfana. To wannan tafiya da ake har yanzu a kanta haka ake. Yanzu shi acting vice chancellor Professor Ahmed Yauta wanda muke aiki tare da shi, ba inda za ka haɗu da mu da shi ka ce ko ba uwa ɗaya uba ɗaya ba ne. Muna yin ayyukanmu bisa ga koyarwa na addinin musulunci da kuma yadda muke ji daga malamanmu cewa duk abin da za mu yi mu ji tsoron Allah, mu kuma yi abin da Allah subhanahu wataala ya umarce mu da shi. To akan haka muke, shi yasa kuka ga ana kan tafiya. Akwai abubuwa challenges daban-daban wanda wani ma inda ce zai ji in a kansa yake, wallahi ba zai iya cin abinci ba. Sai ya yi ƙoƙarin ma ya yi izin azumin kwana 3 da shugabanninmu na da suke yi. Na ji wai da akan yi azumi kwana 3 ko? To ban tabbatar ba dai labari ne. Amma wallahi wasu challenges ɗin, wasu damuwoyin zai iya sa mutum ba zai ma iya cin abinci ba balle ya sha ruwa. To amma Allah a cikin ikonsa sai ya zamana Allah yana buɗa mana hanyoyi na alkhairai wanda kuma yana tafiya kamar yadda ya kamata. Duk abin da za mu yi da mu da Allah ya ɗora mana nauyin hakkin gudanar da abubuwan da waɗanda ake tafiyar da al'amura saboda su, don Allah mu haɗa kai da addu'a da kuma haɗin kai da kuma kare dukan wani abu da zai lalata wannan abun, saboda mu mu amfana, 'ya'yanmu su amfana, jikokinmu ma su amfana. Allah ya ma malam albarka, Allah ya ƙara masa lafiya da tsawon kwana mai albarka. Kullum Allah ramma ya zo sai mun yi ƙoƙari muna rige-rige mu yi hannu da shi saboda arzikin da Allah ya bashi na Alƙur'ani. Allah ramma, Allah ya maka albarka, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Shugaban jami'a da sauran mataimaka, Allah Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka, Allah kuma ya taimake mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da haɗin kai da hangen nesa da kuma taimako. Shi ya rama da kuke faɗa, shi ma yana daga cikin product ɗin university. Ya gama shekaru kamar 6 ko 5 da suka wuce. Ba Islamic studies ne. Islamic studies ne. Da kuma ba su physics ne. Physics. Physics ya da dan Islamic school ne. Ko tuwa ne. To Allah ya ƙara albarka. Allah ya jagoranci. Za a ga ba ga har ma da ba su ba sun fara girma a wajen aiki. Yakan samu ya juya hutu annually a lokacin Ramadan. Amma bana bai samu dama ba. Muna fatan Allah ta'ala ya saka masa da alheri kuma ya masa albarka. A ƙarshe za mu kira shi jagoran baki ɗaya. Sauran abubuwa da suka yi saboda lokaci, shi ne acting vice chancellor Professor Sani Ahmed Rota, wanda shi ne zai zo ya yi mana jawabai da kuma fatan alheri. Falyatafaddal mashkuran ma'jura.
Alhamdulillah, masha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wato muna murna da farin ciki duk lokacin da muka waiwaya muka ga mutane suna shigowa cikin jami'a. Wato ita jami'a, kamar yadda mutane suka sani, wuri ne wanda ake ba da ilimi. Ilimin nan ana ba da shi da na boko da kuma wanda ba na boko ba.
Na Muhammadiyya da kuma dai duk wani ilimi da ka sani, in ka shigo cikin jami'a za ka same shi. Akwai ilimin da ake bayar da shi formally, wanda shine za ka shiga class ko ka zo masallaci malam ya zauna ya ba da ilimi. Sannan kuma akwai ilimin zamantakewa, wanda za ka zauna da ɗan uwanka za ka ga yadda yake gudanar da rayuwarsa, kai ma ka ga yadda za ka ga abin nan ka koya, sannan kuma ka yi. Muna godiya matuƙa. Shi akramakallah professor, sannan kuma shehin malami Sheikh Tahir Inuwa Ibrahim, muna masa godiya matuƙa, don ina tunawa tun lokacin da aka fara tafsiri a wancan masallacin, kamar yadda former dean na Student Affairs ya faɗa, shi yake gudanar da wannan tafsiri ɗin. Sannan kuma mutane suna fa'idanta, suna samun albarkacin karatuttukan da yake yi. Wani lokacin sai mu yi ta tunanin akan cewa to shi wani irin baiwa ne Allah ya masa, saboda duk muna tare, ya ɗan riga ni daidai na ga wata 6 ina ga ko wata 5 da zuwa university, don ni October na zo, shi kuma yana ko March ko wani abu haka 2006 muka zo university. But amma sai muka ga shi zai zo ya karantar na addini, akwai karatuttuka da yawa da yake yi, sannan kuma ya shiga class ya koyar da ɗalibai yadda mu ma muke yi ɗin. Sai muka tunanin ko shi ƙwaƙwalwa biyu Allah ya masa wanda yake abin da. To alhamdulillah, ya ba da gudumawa sosai matuƙa. Kuma mutane su sani cewa mu jami'a dama a cikin ayyukan da muke yi akwai abin da ake cewa ayyuka na al'umma, community service. Wannan masallacin yadda ta cika, na san dai ɗalibanmu suna hutu, kuma na san majority na mutanen da suka zo nan daga waje suka zo. So wannan karantarwa da ake yi a cikin university yana ɗaya daga cikin ayyukan namu da muke yi na university, saboda mu samu ci gaba ga makarantar da kuma al'umman da suke kaiwa daga makaranta da kuma wanda suke da buƙatan ilimi. Ita jami'a kullum muna alfahari da ita, jami'ar jihar Gombe. Kullum duk inda muka je mukan samu mutane suna jinjina mana akan cewa yaya muke yi ma muke gudanar da wannan jami'ar namu, yaya muke yi muke ba da tarbiyya wa ɗalibanmu. Saboda duk inda ɗalibanmu suka je, da me za mu tambaye, muke tambayan su, za su ce mana ai sun lura sun gane akan cewa jami'ar jihar Gombe akwai ana ba da tarbiyyar da ya kamata a bayar. Saboda haka muna alfahari da wannan, sannan muna alfahari da malamanmu da suka jajirce da muka fara tun daga ƙasa, graduate assistant kamar yadda Sheikh ya faɗa, har muka zamo yanzu muka zama mu ne professors a cikin university nan, sannan mu ne muke jagorancin university nan. Muna kira ga mu kanmu da mu kasance akan cewa ita jami'an ne a zuciyarmu, saboda ba mu da wani wurin da ya fi wannan jami'a tunda muka fara, ba mu da ita. Saboda haka dole za mu zauna mu jajirce mu tabbatar akan cewa duk abin da ya kamata a yi shi ya kamata a yi a cikin jami'ar jihar Gombe. A wannan insha Allahu za mu yi. Kuma muna roƙon jama'a su taimaka mana da addu'a sosai, saboda shi jagoranci yana da matuƙar wahala, yana da wahala sosai da sosai. Mun shigo jagorancin jami'an nan, akwai muna da mutanen da suka fi mu da wayanda muke tare da su da wanda suke ƙasan mu, amma duka an ɗora jagorancin, an ɗora shi a kanmu, ba wai kuma don saboda mun fi su ilimi ba, ba wai kuma don saboda mun fi su experiences ba, don saboda shi Allah haka ya so a wannan lokacin, shi yasa ya kawo mu. Muke roƙon mutane su taya mu da addu'a. Shi malam da Amir na Muslim Umma sun ba da gudunmawa sosai, saboda duk lokacin da muka samu kanmu a cikin wani matsala, mukan kira mu ce to ga matsala, me ya za a yi? Duk ci gaban da aka ga an samu, kaman an samu daga lokacin da muka fara zuwa yanzu, duka da yawunsu da bakinsu da taimakonsu aka yi wannan abin. Saboda ita jami'a ba a gudanar da ita sai da haɗin kai da haɗin gwiwa. Mutum ɗaya ba zai iya gudanar da jami'a ba. Shi jami'a, kamar yadda muke cewa, it is working on a committee basis ne. Ba yadda za a ce mutum ɗaya ya yi taking decision. Komai sai an kai department, sai an kai faculty, sai an kai senate, sai an kai council. Kuma duk wayannan abubuwan, duk wayannan groups ɗin dole sai sun yadda. An samu majority mutane sun yadda kan cewa lallai ayi wannan abun kafin nan a yi shi. Muna da matsaloli da yawa na cikin gida, amma da yardan Allah, Allah ya mana jagora, Allah ya riƙe hannayenmu da taimakon su shehi da su Amir da jama'a ɗaiɗaiku na cikin university, mun yi abin da za mu yi, kuma Allah yana taimakon mu, jami'an tana tafiya yadda ya kamata ta tafi.
Kuma muna fata, muna roƙo za ta ci gaba da ci gaba ne daga nan har insha Allahu, har iya inda mu ma inda muka yi, ka san abubuwan haka ne. Turawa suka ce abun succession ne, ka yi naka iya naka ka gama ka tafi, wani ya yi haka, mu ma mu tafi haka dai. So muna fatan insha Allahu, muna roƙon addu'a ga jama'a, Allah ya sa ita jami'an nan ta ci gaba, Allah ya ɗaukaka wannan jami'an, saboda ko ba komai yanzu haka a cikin garin Gombe ko kuma Gombe State, muna faɗa kuma muna ƙara faɗa, ba za ka ƙirga gida ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ba ka samu ko wanda yake karatu a jami'an Gombe, ko wanda yake karatu, ko wanda yake aiki, ko wanda yake lebura, kai ko wanda yake sai da pure water a Gombe State University ba. So ita jami'an ta taimaka matuƙa wurin samar da ilimi wa mutanen community namu na Gombe da kuma dai wayan wurare da suke zuwa nan suke neman ilimi. So muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala yadda muka ga wannan tafsirin, Allah ya sa muna raye a wani shekara ma mu ga wani insha Allah. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Thank you very much, Mr. Vice Chancellor. Allah ya saka da wannan jawabi na shi Acting Vice Chancellor Professor Sani Ahmad Yota. Babu shakka Allah shi ne shaida jami'a tana cikin zuciyarsa. Kusan yawancin mu muna zuwa mu same shi kuma muna tura mu shi ofis. Ba Asabar ba Lahadi. Allah ya ƙara jagoranci kuma Allah ya kama hannayen ku zuwa ga abin da ya zama alheri ga al'umma baki ɗaya. Ina ganin kuma insha Allah kun ce da ƙarfe 6 kuma 6 ta yi, to za mu taƙaita wasu abubuwa ko kuma da suke high table ko da ya kamata su yi magana, amma sai su mana abubuwa saboda lokaci. A court of times, za mu gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan dama. Sa'annan muna godiya ga al'umma da kuma alarma Allah ta'ala ya ba su lafiya da kuma lokaci a cikin waɗannan kwanaki masu albarka suka wato jagoranci wannan aiki. Sannan muna gode wa university management, musamman shi acting vice chancellor da management baki ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu bisa sa ne wasu da ya su da kula da abun hawa tun da aka so karatu ba mu samu labarin an ɗauke wani abu hawa. Securities na wannan university. Sannan a musulun umma uwa wato abin nan jagora wanda duk ayyukan nan kusan ƙarƙashin jagorancin ta ake gabatarwa, muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri. Akwai organizers wanda suke kawo mana abin zama da kula da sound system da sauransu. Suna nan da yawa, su Malam Aliyu, da Malam Aminu, da Malam Kabiru, da Rahman, da Malam Adamu, da Malam Muhammad, ga su nan da yawa. Kafin malam ya zo ya zauna ko ni ma lokaci za a zuwa na ce, amma babu abin da ya tsaya. Saboda haka muna fatan Allah ta'ala ya mana sakayya da dukkanin al'umma da suke zuwa daga cikin gari da unguwanni daban-daban da malamai a cikin wannan jami'a da ma'aikata duka, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa kowa kyakkyawar sakayya, kuma da fatan za a sa mu ɗan uwa a cikin addu'a. Akwai masu yin itikafi sun rubuto doguwar takarda suna godiya ga hukumar jami'a da yadda Allah subhanahu wa ta'ala da malam da kuma hukumar jami'a da irin taimaka musu da aka yi da ba su shimfiɗar fuska wajen fiya wata da ake ba su da dukkan abin da ya kamata. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a yi ibada karɓaɓɓiya. Sannan akwai marasa lafiya da dama, masu jinya maza da mata, da masu neman aure, da kuma waɗanda suke fama da jarabawa na ɗan karkara, wanda ya mutu da wanda yake fama da ko kuma yake fata sai shi addu'a Allah ya ba ta ikon zuwa aikin hajji, da kuma mai neman aikin navy, da masu neman magani saboda jinya daban-daban, da masu neman ayyuka daban-daban a gurare daban-daban, da wanda ya ce masu neman jari, da kuma wanda iyaye suka rasu, iyaye duka Allah ta'ala ya gafarta musu, da kuma wanda suka kawo sadaka alƙur'ani kofi 5 suka ce suna son Allah biya musu buƙatu, wani ya kawo ƙur'ani kofi 1. Sannan wanda ya rubuta mana cewa akwai ɗaya daga cikin iyayen a wannan jami'a, wato Professor Jiji Kalaye, wanda an jarabe shi da rashin lafiya tsawon zamani, ke zuwa mun samu labarin cewa yana kwance a FTH. Fatan za su sanya shi addu'a Allah ba shi lafiya. Da dukkanin masu buƙatu, shi kansa bayan sun tsira da management da jami'a baki ɗaya da dukkanin ma'aikata, Allah subhanahu wa ta'ala ya biya buƙatu kuma ya amsa mana.
To, صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Wannan haɗuwa ta mu, Allah ya sa Allah ya yarda da wannan haɗuwa ta mu. Allah ya haɗa mu a cikin jannatul firdaus. Iyayenmu Allah ya gafarta musu. Allah ya sa mu da iyayenmu da kakanninmu muna cikin ‘yantattu, da iyalanmu da zuriyarmu da ‘yan uwanmu, dangi da sauran musulmai. Allah ya sa muna cikin wanda suka dace da ‘yantawar Allah a wannan kwanaki masu albarka. Shugabannin wannan jami'a, tun daga shi acting vice chancellor har ya sauko mafi ƙasa daga cikin ma'aikata musulmai, Allah ya ƙara mana albarka. Waɗanda ba musulmai ba, ma'aikatan wannan jami'a waɗanda suke da kyakkyawan manufa wajen ci gaban jami'a da rayuwar al'umma, su ma Allah ya taimake su. Dukanmu gaba ɗaya Allah subhanahu wataala ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan jami'a Allah ya ƙara mana albarka a cikinta. Shi Farfesa Kalaye da aka ce yana asibiti, Allah ya ba shi lafiya. Allah subhanahu wataala ya ba shi lafiya, Allah ya sa kafara ce. Waɗanda suka turo buƙatan addu'o'i a gun bayin Allah, Allah ya karɓi addu'o'in. Dukkan abin da aka ambata na buƙatun bayin Allah, Allah ya biya musu buƙatunsu. Masu damuwoyi Allah ya yaye musu. Akwai wata baiwar Allah da take fama da ciwon kansa, ita ma tana buƙatan bayin Allah su sa ta addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ramma jajircewa da yayi, Allah subhanahu wataala ya saka masa da alkhairi. Shi ma Dr. Yusuf yayi ta ambaton kowa, shi kuma muna ambatonsa irin ƙoƙari da yayi da jajircewansa, Allah subhanahu wataala ya sa a mizanin hasanat. Dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa tun daga ƙololuwa na Muslim Umma, da daga Shura da ESCO na Muslim Umma, da waɗanda suka gabata shugabannin Muslim Umma, da waɗanda suke kai da hidima da ake yi ba dare ba rana, Allah ya sa a mizanin hasanat. Allah ya ƙara mana danƙon zumunci. Iyayenmu waɗanda suke raye, kamar shi yayanmu da yake zaune a nan kuma kusan uba ne, duk aikin da mahaifa za su yayi, Allah ya ƙara masa albarka, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya haɗa musu da su cikin jannatul firdaus. Iyayenmu da suke kwance a cikin kaburbura, Allah ya fassaha musu cikin kaburburansu. Waɗanda suka rasu a cikin azumin nan da waɗanda suka rasu kafin yanzu, Allah subhanahu wataala ya gafarta musu. In tamu ta zo, Allah ya ɗaura rayuwar mu cikin imani. Yara ƙanana da muke tare da su a nan, Allah ya kame su daga lalacewa, Allah ya tabbatar da su akan daidai, Allah ya rayar da su rayuwa mai albarka, Allah ya azurta su da arziki mai albarka, ya kuma sa su zamanto nagartattun bayin Allah. Allah ya tabbatar da mu akan daidai. Allah ya maimaita mana Ramadan shekaru masu yawa. Allahumma a'id alaina Ramadana sininan ba'da sinin, azminatan madida wa sininan adida, wa nahnu nalbasu libasa sihhati wal afiya, aminina salimina ghanimina mutma'innin, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wannan gari namu na Gombe, Allah ya kare shi daga sharrin masharranta. Najeriya, Allah ya kawo mana sauƙi da nutsuwa da cikakken security. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Biladul haramaini, Makka da Madina, Allah ya kare su daga dukkan wani sharri, ya ma da kare su daga makircin makirai. Ƴan uwanmu da suke Palestine musulmai, Allah ya taimake su. Allah ya mai da makircin makirai a kansu a waccar ƙasa ta Palestine, da dukkan masu gaba da musulunci a ko'ina suke, Allah ya rusa su. Ya Allah, ka haɗa mu cikin lada. Allah ka maimaita mana wata Ramadan shekaru masu yawa bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma hdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma atait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'alait. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. Masu yaɗa wannan karatuttuka, Allah ka ƙara musu albarka.
Dukkan kowa da gudunmawar da ya bayar, Allah ka haɗa mu cikin lada. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ‘Yan hizba matasa da suke ƙoƙari, Allah ya ƙara musu albarka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.